Wannan sana'a tamuwa tana ɗaya daga cikin sana'a da take riƙe da tattalin arzikin Najeriya. Wannan sana'a tamu muna fa siyan kaya daga ƙasar Sudan, Central Africa, Chadi, Cameroon, Niger, Cotonou, Benin Republic, Togo, mu kawo kaya saboda tattalin arzikin Najeriya ya Boston. Yau shi Zulum ya ce ya dakatar da wannan sana'a. Shin ya yi ma al'ummar da ke wannan sana'a adalci? Kuma in ya ce sana'a mu suna sata ko suna wani abu, a 'yan siyasa babu barayi? An taɓa generalizing, an taɓa faɗin 'yan siyasa gaba ɗayansu barayi ne? Ko a ce shi ai ɗan siyasa ne ya takarar gwamna, gwamnoni nawa kama da laifi? An ce an hana su takarar gwamna? Ni sunana Alhaji Ismail Ɗan Sarki, kuma ni ne ina ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiya na masu kayan nauyi na ƙasa. Sannan kuma na biyu, ni ɗan siyasa ne, ɗan jam'iyyar APC.
Alhaji Ismail Yusuf ɗan Sarki, kai ka ce ɗan siyasa ne, kai kuma mai sana'a kayan nauyi. Gashi bari mu fara taɓa maganar siyasa ɗin kafin mu kai ga kayan nauyin. Babban labarin da ke yawo shine abin da ya faru a jihar Gombe a wannan taro na masu ruwa da tsaki da aka yi na Arewa maso gabashin Najeriya. Takaice, wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan taro naku da wasu ke cewa kamar ya tashi baran-baran?
Eh, gaskiya abin da ka faɗi haka ne. An tashi baran-baran, taro bai yi daɗi ba. Kuma a matsayinmu na 'yan siyasa ba mu ji daɗi a ce a jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, an samu irin wannan ɓaraka ba. Kuma wannan ɓaraka da ta faru, duk wani ɗan jam'iyya ko wani shugaba na jam'iyya inda yana kishin jam'iyyar APC baya tare da wannan abu da ya faru. Musamman ni abin da ya bani mamaki da na ga shugaban gwamnan jihar Borno yana gaba-gaba yana cewa dole sai an yi nominating da Kashin Shatima a wurin taron nan, shine makasudin tada hayaniyar wurin. Wannan abu bai mana daɗi ba. Gaskiyar magana kenan. A matsayinmu na 'yan siyasa mun san cewa shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci al'umma, gwamnan jihar Kano shekara 8, ya yi wa mutane adalci. Kuma sannan a siyasance kuma tun da ya zama shugaban jam'iyya yake ta ƙoƙarin haɗa kan al'umma na jam'iyya domin a zauna lafiya. To wannan abu bai mana daɗi ba. Kuma shi kankin kanshi mai girma gwamnan jihar Maiduguri Borno, abin da ya yi ko kuma yaran shi da suka zo suka yi wannan abubuwan ba su kyauta ba, ba su daidai da abin da suka yi ba.
To amma kai lokacin da abin ya faru, wace hujja gare ka cewa watakila ga waɗanda suka fara tada hargitsi ko hatsaniya a wurin?
Eh to ai hujja shi ne kowa ya gani a social media irin abin da ya faru, kuma kowa ya ji irin jawabin da su shugabannin North East wanda suke goyon bayan Kashi Shatima suka yi a wurin. Shi yasa ka ji mun yi wannan magana. Sannan abu da nake so ka fahimta shine shi maganar nominating shugaban kasa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shi kadai ke da hurumin cewa ya zaɓi wani a matsayin mataimakin shi. Kuma sannan abu na biyu da nake son ƙara jawo hankalinka ka fahimta shine lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo takara a 2023, an yi nominating Ibrahim Kabir Masari a matsayin shi ne deputy president ɗin shi. Daga baya mutanen arewa maso yamma aka janye Ibrahim Kabir Masari, aka kawo Kashin Shatima. Muka tabbatar da cewa Kashin Shatima zai iya yin abin da Ibrahim Kabir Masari wata sa'in bai yi ba, kuma ka goya mishi baya.
To yanzu misali ku kana ganin cewa wannan abin da ku jam'iyyar ku ta APC ko kuma wannan baraka da wasu ke ganin cewa ta kunno kai a cikin jam'iyyar APC, ba ka ganin cewa matsala ce?
A'a, ai ba zai zama matsala ba, ba matsala ba ce. Mun sha Allah mun san cewa shi shugaban jam'iyya na APC Umar Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda ya iya mu'amala da mutane. Duk wannan barakar kankanin lokaci zai kai ƙarshen ta. Ni dan sana'a kayan nauyi ne. Wato majoritin mutanen da ke wannan sana'a ta kayan nauyi 'yan arewa ne, kashi 99, ai kashi 95 na mutanen da ke wannan sana'a 'yan arewa ne. Ko majoritin su 'yan arewan nan mafi yawancin sun fito daga shashin yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa maso tsakiya. Amma abun mamaki, wannan mutumi bai kalli mutanen da ke cin abinci ba, ya dakatar da mutanen nan suna sa wannan sana'a.
Amma ai ko lokacin da aka yi magana cewa ya dakatar da wannan sana'ar, ya kafa hujjar cewa kamar yana zargin wasu daga cikin mambobinku suna ɓalle waɗansu abubuwa ko wani abu ma mai kama da sata. Wasu kuma ana danganta su da tsaro, watakila idan sun je bama-bamai na tashi da su don tsaron rayukansu ne.
To ai Abdullahi Jari, ai ina son ka fahimci wani abu guda ɗaya. Idan kana son kai mutum hukunci, wani kotu ya kai su, suwa ya kama suna wannan ɓannai? Bai da mutanen da ya kama suna wannan ɓannai. Ya ce wai mutanen mu na zuwa suna ƙona gidaje, har mutum ya ƙona gida ya cire scrap ba a kama shi ba. Wannan ba hujja bace. Shin ma wani allegation ɗin da ya rubuta akan mutanen mu ya kawo hujja cewa mutanen mu na yin wannan abu? Kuma sannan wani kaya da ya taɓa kamawa, gwamnatin shi ta saida ma wani memba namu kaya. Kwamishinan shi ya saida mashi kaya, ba shi takardu ya komai, daga ƙarshe zo ya kama kayan. Me yasa bai kai kayan kotu ba ya yi releasing kayan? Me yasa bai kai su kotu ba? Kuma sannan abin da nake so gane cewa wannan sana'a tamuwa tana ɗaya daga cikin sana'a da take riƙe da tattalin arzikin Najeriya. Wannan sana'a tamu muna fa siyan kaya daga ƙasar Sudan, Central Africa, Chadi, Cameroon, Niger, Cotonou, Benin Republic, Togo, mu kawo kaya saboda tattalin arzikin Najeriya ya boost. Yau shi Zulum ya ce ya dakatar da wannan sana'a. Shin ya yi ma al'ummar da ke wannan sana'a adalci? Kuma in ya ce sana'a mu suna sata ko suna wani abu, a 'yan siyasa babu barayi? An taɓa generalizing, an taɓa faɗin 'yan siyasa gaba ɗayansu barayi ne? Ko a ce shi ai ɗan siyasa ne ya takarar gwamna, gwamnoni nawa kama da laifi? An ce an hana su takarar gwamna? Wannan ai ba hujja ba ce. Idan mutum na laifi a sana'a, kamo shi kake kai shi gaban kotu ko ta mai shari'a. Sannan kuma da ke zargin mutane, ya kira shugabannin ya ba su dama sun an yi zama da shi. Wannan shi ya nuna cewa al'ummar da yake shugabanta bai masa adalci ba. Mu kuma da muke jagorantar su mun yi ƙoƙarin mu fahimtar da shi inda aka dosa. Ina ɗaya daga cikin shugabanni a Rivers State. Lokacin Wike bambancewa, ya ce zai dakatar da sana'a, muka rubuta takarda a rubuce muka kai mai, ya ce yana neman mu zauna da ya zauna da muka zauna da shi, ya ce ga tsare-tsaren da yake so, muka yarda da tsarin, muka kuma kawo mu members mu, muka ci gaba da sana'a. Gashi yanzu sana'a tana boosting economic din Rivers State. Sannan ko bayan wannan mutanenmu suna ta yin sana'a cikin kwanciyar hankali, gwamnati na ba su taimako, kuma muna taimakon gwamnati ta ɓangaren da za a samu matsala. Amma shi bai wannan ba a matsayin shi na ɗan arewa. Wannan shi ya nuna mana cewa mai girma gwamnan jihar Borno bai kishin mutanen arewacin Najeriya, bai kishin Najeriya.
Amma yanzu misali da ka ce gwamnan Rivers a wancan lokacin Nyesom Wike, kun rubuta mai takarda, shi ma Professor Babagana Umara Zulum kun rubuta mashi irin wannan takardai?
To ai mun rubuta takardar mu ma ta kai kan teburin shi sai ya sa biro ya riƙa rubuta, in biro shi bai ce yana gogawa. So nawa muka rubuta, mun sa gwamnoni sun mashi magana, wanda muna nema a zauna mu nemi audience da shi ya zauna ya gaya mana matsalolinmu, ya gaya mana ga abin da yake so mu yi a jihar shi, mu gyara. Yau an waye gari bari
Wani abu da wasu za su yi mamaki shine daidai duk lokacin da 'yan kayan nauyi ko kuma masu sana'a bola jari suka hito suna magana kan jihar Borno, sai su yi ta ƙoƙarin ɗora ma gwamnatin jiha laifi ƙarƙashin jagorancin shi Professor Babagana Umara Zulum. Amma abin da wasu za su yi mamaki shine watakila kun tuntuɓe shi dalilin shi na ɗaukar wannan matakin, wasu za su ce kamar wani mataki ne ya ɗauka na tsaftace ita wannan sana'a taku.
Ai ba haka yake yi ba. Ni abun ma ya bani mamaki a matsayin shi na professor, a matsayin shi na wanda yake da title na professor. Na yi mamaki sosai. Dalilin da yasa ni mamakin a matsayin shi na professor ya aiwatar da wannan abu, duk mutumin da ya san mu'amalar mutane, yana mu'amala da jama'a, bai yanke hukunci irin wannan ɗanyen hukunci. Allah baya kama mutum da laifin da wani ya aikata. Amma kai mai kowa hukunci, abun ban takaici, akwai wanda ya investing a jihar Maiduguri, Borno, sama da 2 billion naira, yau har attack ya kama shi ya kwanta ya mutu. Wa'ansu sun rasa sana'a, su an sun koma suna bara. Ko majoritin kayayyakin nan ma da muke siya daga ƙasashen waje muke so ba daga jihar muke shigowa ba. Kuma federal constitutionally an ba fundamental human right ya ba mu dama mu ɗauki kayan mu daga wannan jiha mu je wannan jiha ni kasuwancin mu ba tare da an tsangwame mu ba. Wace doka ta ba shi dama ya mana haka?
Yanzu misali shi gwamnan nan na jihar Borno da kake magana, ɗan jam'iyyar APC ne, kuma kai ma ɗan jam'iyyar APC ne. Wasu za su yi mamaki su ce anya ko kai halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne tun da ka hito kana suka ko kuma kana gaya ma ɗaya daga cikin jigajigan ita wannan jam'iyya ta ku magana.
Eh, ai ba abun mamaki ba ne, ka san ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Duk abin da kai na gaskiya za a soke ka, ko na ƙarya kai ma za a soke ka. Amma bari buga maka misali, yanzu ka ɗauki jihar Niger State, da aka zo ana complain, gwamna Bago ƙirƙirar SA Media yayi kan scrap, kan harkar jari bola, ya za a shawarta a inganta sana'a. Al'umma yankin suna masu sana'a wurin suna ta cin abinci. Bari gaya maka, ka sani cewa a Najeriya ko kuma a ce a jihar Maiduguri muna da members sama da mutum 450,000 zuwa 500,000, kuma kowace jiha ba mu da ƙasa da wannan yawan wannan mutanen. Yau a ce ka hana mutum, kai mutum 100 ma ka hana su cin abinci, ƙaramin masifa ka haifar mu jihar ka? Ba ƙaramin masifa ka haifar mu jihar ka ba. Dole insecurity ya ƙaru. Mutum daga ran da bai da abun yi, dole ya fara tunanin wani abu. To da haka mu muna kira gare shi, muna ba shi shawara ya jawo mu a matsayin mu na shugabanni, ya kirawo mai zauna da mu, ya faɗi dalilan shi da dakatar da mu, mu faɗi dalilan mu, mu kuma na cewa mu sana'a mu ba barayi ba ne, mutanen kirki ne mu. Kamar yadda ake cewa 'yan siyasa barayi ne, haka ake kiran mu. Ko mun san 'yan siyasan nan ba barayi ba ne, akwai mutanen kirki a cikinta. Haka a sana'a mu akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. To bai yiwu ka ɗauki da mutanen kirki da mutanen banza ka haɗa suka ce da kuɗi ɗaya ne, bai mana adalci ba mu. Kuma bari in gaya maka, idan kai calculation a Najeriya, kamar yadda ce maka a lissafin mu, muna da ƙaranci mutum 450,000 zuwa 500. In ka ɗauki muna jiha 36 duk da Abuja da bakwai, muna da Allah members kusan miliyan 15. Kana tunanin mutanenmu idan yau muka ce su karkata kasi duk abin da Zulum ke nema mu kare shi a zaɓe, ranar zaɓe ba za mu kare shi ba? Kamar yadda yake da rana zaɓe al'umma suka zaɓe shi suka kawo shi wannan kujerai. Mu ma muna da al'umma da za su iya hana shi rawar gaban hantsi. Ko kamsila ya tsaida a Borno State, wallahi ba zai iya ci ba in muka ce za mu yi abin da ba za mu yaƙi shi a siyasanci. Kuma abu na biyu da nake son ƙara gaya maka, mai girma Kashin Shatima mutumin kirki ne, kowa ya sani, mu ba mu adawa da shi, amma shi Zulum yana adawa da sana'ar mu, har yana kuɗin cewa zai iya ba mu tallafi. Nawa zai iya ba mu tallafi? Ai mu ƙarfafa mu ya kamata ne yayi, bai ƙarfafa mu ba. To da haka ni a shawarce ina kira ga shi mai girma gwamnan jihar Maiduguri ya kirawo, ya nemi afuwa ga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, ya nemi afuwa ga shugaban jam'iyya na yankin Arewa maso gabas Mustapha Salisu, sannan kuma ya nemi afuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A siyasance ba haka ake yi ba. Shugaban ƙasa na dama ya ɗauko mataimakin shugaban ƙasa daga Benue ko daga Kogi State ko daga Katsina State ko daga Sokoto State ko daga Kano State. Yana da wannan hurumin, ba wani zai zaba mai mataimaki ba. Idan kuma Kashin ya yi abin da ya dace, muna goyon bayan shugaban ƙasa ya tai da shi. Ɗan arewa ne, mu mun ɗauki arewa ƙwaya ɗaya ce, ba mu ɗauke ta biyu ko uku. Shi ya ɗauke ta ƙwaya biyar ce ko 10, ko kuma ya ɗauki Borno State ita kaɗai ce arewa.
Yanzu dai wanne roƙo gare ka ga shi gwamnan jihar Borno kan wannan sana'a taku ta kayan nauyi?
Ni ina roƙon shi da ya dibi Allah, ya dibi al'ummar da suka shiga masifa, suka rasa jarukansu, suka kuma rasa rayukansu, suka kuma rasa ‘yan uwansu. Ina roƙon shi da Allah ya neme mu a matsayinmu na shugabanni, mu zauna da shi, ya kawo tsare-tsaren da ya dace da dokokin da muke ganin za mu iya bi. Mu mun tabbata muna yaƙi da duk wani ta'addanci, za mu goya mashi baya domin mu tabbatar da cewa an yi abun nan, an zauna lafiya, al'umma sun ci gaba da neman abinci.
Wataƙila nan da wani lokaci kuke fata hakan ta faru?
Eh to, mu dai muna ba shi shawara ne. Idan kuma bai yarda da abin da muka ba shi shawara ba, mu ma akwai ranar da za a nemi damar mu, ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari za ta ɓace. Za mu sa yaran mu su shirya ƙuri'unsu, su aje. Idan mai girma gwamna ya mana adalci, mu ma mu mashi adalci a ranar zaɓe.
So in kana wannan magana ka ce kaɗan APC ne, kana nihin za ku shirya yi masu antifati kenan?
A'a, mu ai ba mu yaƙa kowa a APC sai wanda ya yaƙe mu. Mu muna yaƙa wanda ya yaƙe mu ne. Mu APC, mu 'yan jari bola, mun ba APC gudunmuwa 100% ta kawo shugabancin Bola Ahmed Tinubu.
Duk wannan siyasa da ya kwana arewa maso yamma ko arewacin Najeriya ya san wannan. Wannan an san wannan kaɗa mun ba da gudunmawa 100%. To don me za mu yaƙi gwamnatin mu mai albarka? Ai ba za mu yaƙe ta ba. Amma shi da ya yaƙe mu za mu yaƙe shi. Ai yana da buradi, yana da buƙata. Kuma ita rayuwar nan kasuwar biyan buƙata ce.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga mambobin ƙungiyar ku?
Ina miƙa saƙona ga membobin ƙungiyar mu su kasance masu bin doka da oda, su kuma kiyaye dukkan abin da zai haifar musu matsala a kasuwancinsu. Sannan kuma ina kira gare su da su kasance su biyayya ga shugabanninsu, kamar yadda shugabanninsu a yanzu abin ke ɓata musu rai akan abin da aka yi musu a jihar Borno, suke ta hitowa suna magana. To kan wani ya yi abin da bai ya saba ma doka, abu doka da oda. A kuma yi ina musu fatan alheri, Allah ya ba su sa'ar abin da suke nema na alheri. Shi kuma wannan da muke ta rigima da shi akan wannan abu, Allah ya fahimtar da shi cewa jagorancin al'umma yake yi, kuma al'ummar da yake jagoranta sun shiga matsala ta dalilin abin da ya musu.
DW Hausa Hausa Hausa.